Ni da Abubakar da Umar mun shiga wuri kaza, ni da Abubakar da Umar mun fita wuri kaza. To waɗannan ainihin wato sahabbai sun shahara. Da aka gama wannan yaƙi kaf, bayan yaɗa jita-jitar cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai kuma shi Abu Sufyan yake cewa: "A fil qaum Ibn Abi Quhafa? Ibn Abi Quhafa yana da rai ko a cikin mutanen da suka rage? A fil qaumi Umar? Umar na da rai?" Falam yas'al an ahadin min as-sahaba siwa an hadain as-sahabiyyain. Bai tambaya game da kowa ba sai waɗannan sahabbai guda biyu aljalilaini, masu daraja. Mimma yadullu ala ishtihari wa zuhuri makanatihim almutamayyiza, wanda hakan yana nuna maka shahara da kuma bayyana daraja da matsayin waɗannan sahabbai guda biyu, daraja da matsayi wanda ta sha bamban da ta kowa, hatta inda al'ada, har a wurin makiya. An fahimta jama'a? Makiyan addinin Musulunci, makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna riskar da manzon Allah da waɗannan mutanen guda biyu, saboda sun san cewa waɗannan mutanen manzon Allah ya amintu da su. Waɗannan mutanen suna da qadama sidiqin inda rabbihim, suna da alheri, suna da gudunmawa da suka gabatar wa Ubangiji a cikin addinin shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Fahuma sahibar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa wazirahu wa mustasharah. Waɗannan sahabban manzon Allah ne guda biyu, wato Abubakar da Umar. Waɗannan ministoci ne da ke taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan abokan shawara ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abubakar da Umar abokan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, almajiran shi ne, mataimakan shi ne, sannan sanatocin shi ne waɗanda dukkan matsala ta taso sai ya saka su a cikin waɗanda zai shawara da su, in ma ba ya keɓance su su kaɗai da shawarar ba. Wa huma, don haka su waɗannan biyun, aulan nasi bi khilafatihi, su suka fi kowa cancantar zama khalifofin shi ba'da wafatihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, bayan rasuwar shi. Kuma haka abin ya faru, haifu khallafahu Abu Bakrin, a yayin da Abubakar shine ya zauni kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan manzon Allah. Thumma Umar radiyallahu anhu, sannan sai Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Haka abin ya faru a tarihi, kuma haka ɗin daidai ne, farar ƙaddara ce ba baƙar ƙaddara ba. Babu wanda ya dace da kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bayan manzon Allah sai Abubakar, bayan nan kuma sai Umar. Haka Allah ya tsara, haka abin ya faru, kuma daidai ne, kuma duk musulmi sun karɓi haka.